Wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na unguwar Jangudu, wanda ake gabatar da karatuttuka ga iyaye 'yan uwa mata a duk ƙarshen wata a wannan masallaci mai albarka. A wancan watan Allah bai ƙaddara ba, Dr. Najib Muhammad Awal shi ne zai gabatar da muhadara a wancan karin, sai kuma Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, wanda Malam Suleiman Takai ya zo ya gabatar. Wannan karin sai ya zamanta malam kuma muka sake tunawa malam. Cikin ikon Allah, malam gashi yau ya zo, har shi yake ɗan jiran ƙarasowar, kasancewar an samu gap na sanarwa a ranar Juma'a. Amma alhamdulillah, duk da haka ga 'yan uwa sun haɗu kuma za a yi wannan lecture. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon fahimta da amfanuwa da abin da malam zai ilmantar da mu a wannan zama namu. Karamakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Kasancewar rayuwar iyali ita ce tubalin gina al'umma, ita ce harsashi wanda in dai ta kyautata, to za a samu mutanen kirki su yawaita a cikin al'umma. Kamar yadda idan gidaje suka hargitse, alaƙa tsakanin mata da mazajensu ta lalace, da wanda suka yi cikin gidan, to za a samu al'umma baki ɗaya ko an fito waje ma ta shiga cikin ruɗu da ruɗani. Sai na ga ya dace a wannan haɗuwar mu ɗan yi nazari akan abin da ya shafi wani babban hadisi wanda na san kun san shi, hadisu Ummi Zar'a. Hadisu Ummi Zar'a, sai na kira tattaunawar da matashiyar hadisin Ummu Zar'a, darussa da fa'idoji ga zamantakewa aure. Wannan hadisin na Ummu Zar'a, al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafinsa Sahih cikin Kitabun Nikah, babin da malam ya magana akan kyautata zamantakewa tare da iyali, husnul ishrati ma'al ahl. Al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi cikin As-Sunan al-Kubra, cikin Ishratun Nisa. Da yawa daga malaman hadisi sun kawo shi. Ma'ana, dangane da abin da ya shafi ingancinsa babu matsala. Me kissar wannan hadisi? Yana da tsawo, dogon hadisi ne, don haka zan tafi ina karanta shi kuma ina fitan mana da abin da za mu amfana na darussa da fa'idoji wurin zamantakewa. Fata na shine wannan hadisin ya zamto mana madubi, ma'auni dangane da irin rayuwar da muke a cikin gidajenmu, tsakanin 'ya'ya da iyayensu, tsakanin miji da matarsa, tsakanin mata da mijinta. Wataƙila mu iya aunawa abin da muke na kuskure, mu iya gane cewa wannan ba daidai ba ne, don mu koma mu gyara, saboda rayuwar tamu ta yi albarka, ya zamto cewa mun fita daga cikin damuwa da yawa da muke ciki. Da yawa daga cikin mata za su zo maka da fatawa, wani zubin kuma ba fatawa ba ce, ta fi kama da ƙara, cewa mijinta ya mata kaza, ita ba ta jin daɗin wannan zaman, ita da ma wannan auren a haƙura, ɓacin ran yau daban, na gobe daban. Wata kuma ta ce maka ita tsakaninta da mijinta lafiya lau, amma abokiyar zamanta tana ƙuntata mata. To daga ina matsalar take, kuma ya za a yi a gyara? Asalin wannan hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wata rana ta kasance mace ce mai basira, mai hazaƙa, mai karsashi a gaban mijinta, mai ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta faranta masa rai. Daga cikin salonta shine idan ta ji abu a waje, to tana zuwa ta bashi labari. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance irin mazajen nan ba Masu ɗaure fuska, waɗanda ba su da lokacin matansu, a'a, yana shiga cikin sabgar iyalinsa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta zo ta zaunar da shi, take ba shi labari, take cewa, "Ya Rasulullah, in baka labari mana." Ya ce, "Faɗi na ji, ina jiki." Ta ba shi labari, ta ce akwai wasu mata guda 11, aminan juna ne, ƙawayen juna ne. Suka zauna suka yi ittifaki a tsakaninsu cewa matsalolin da suke damunsu tsakaninsu da mazajensu, za su dinga bujiro da wannan matsalolin, suna ba wa junansu shawara. Idan mijin wannan ya yi mata ba daidai ba, za ta zo ta faɗa. Kamar yadda a cikin unguwanni kike da makwabta, kike da ƙawaye, kike da aminai, akwai wadda take ƙawar sirrin ki ce. To wayannan matan su 11 suka haɗu akan za su dinga yin wannan sabgar ta sirri. Suka ƙulla ɗamara akan cewa babu wanda za ta ɓoye sirrin kanta, kuma idan an kawo sirrin an faɗa, to suna so a biye wa wannan da shawarwari. Wannan hadisin, ina ma da a ce mun fara lacca da wuri, na so a ce mu fito da abubuwan da yake cikinsa na azanci, na salon iya magana, domin cike yake da irin wannan fasahar da zalaƙa da adon harshe, wanda waɗanda suke koyan harshen Larabci, hadisin zai taimaka musu ƙwarai da gaske su daɗa gane irin kyawun da yaren Larabci yake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gabar, saboda kyawun ɗabi'arsa, bai gwale matarsa ba, bai ce, "Ke tafi ki ba mu guri, wannan abin da kika kwaso, ku da abin da kuka kwaso sai ku zo ku gaya wa mutane." A'a, ma'ana yana cikin kyakkyawan zama da iyali ba su kunne na sauraro. Kamar yadda miji ake so ya ba wa matarsa kunne mai kyau na sauraro, kazalika ita ma matar ana so ta ba wa mijinta kunne mai kyau na sauraro. Yau sau da yawa namiji zai zo da wata damuwa, ba shi da wanda zai gaya wa sai matarsa, amma yayin da ta zamto cewa bata ba shi kyakkyawan kunne na sauraro ba, sai wannan fa'idar sai ta wuce ta, alaƙa su sai ta raunana. A wannan gabar ma'aiki alaihi salatu wassalam sai ya ba wa matarsa Ummuna Aisha, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a gare ta, kunne na sauraro. Bal ya zamto ma ya biye mata. A ƙarshen labarin yake ce mata, "To ai ni baki lura ba, irin zaman da nake da ke, na zamto miki tamkar Abu Zar'in ga Ummi Zar'." Abu Zar' shine ka ce kamar jigon da labarin ya fi yin bajinta a cikin labarin. Matan nan guda 11, a zamansu na farko, ɗayar sai take siffanta alaƙarta da mijinta, sai take cewa ita mijinta wallahi tamkar naman raƙumi yake, kuma naman raƙumi wanda yake can kan wani ƙololuwar dutse. Me take nufi da wannan? Tana siffanta cewa kin san naman raƙumi, in aka kawo miki naman raƙumi, a ce ga naman raƙumi, ga naman saniya, ga naman tinkiya, rago, ga naman akuya, ga kuma naman wasu dabbobin da ba wa'annan ba a rukunin dabbobi na ni'ima. Babu shakka naman raƙumi baya cikin mafi zaɓin nama, ma'ana naman da aka fi so. Ana lissafa shi a cikin naman da wato ba zaɓaɓɓen nama ba ne. To baki gaba ma ko a musulunci in ka ci naman raƙumi ya karya ma alwala, tare da cewa kuma ya ƙunshi wasu amfani tattare da shi. Amma in ta maganar yanayin garɗi, zaƙi, yanayin rashin ƙarni da ma'ana shi in kana so ka ci shi ya maka daɗi, sai ka yi masa kyakkyawan tanadi, saɓanin naman da ba shi ba. Don haka da ta tashi sai ta ce ita mijinta tamkar naman raƙumi yake. Ta ce ba nama ba ne wanda ya tara wato kitse, dama nama ne wanda ba shi da kitse, ba shi da ƙiba. Ta ce sannan kuma naman da yake a can kan ƙololuwar dutse, tana nufin cewa wato yanayin zamanta da mijinta ba daɗi, ta yadda ta kai cewa ba za ka siffanta shi cikin zaɓaɓɓen namiji ba a cikin maza. Me ya janyo wannan? Saboda yadda yake mata mu'amala ba ta jin daɗi. Sai ta ce kuma ala Ala ra'si jabalin, yana kan wani dutse, ma'ana duk abin da kika yi masa baki iya mai. Kamar yadda misali mata suke cewa ba za ki taɓa yin kwalliya ya ce kin yi kyau ba, ba za ki taɓa yin hidima ki bajinta ba ya ce kai Allah ya miki albarka. Amma inda ya ga kuskure nan fa zai ce me yasa baki kaza ba, me yasa baki kaza ba, ba kaza na ce ayi ba. Kullum complain yake yi. Mun gane wannan? Kenan a dunkule ita wannan tana nufin kamar ita ta kai yanayin da ma ba ta jin daɗin, ba ta amfanuwa da zama da mijin, tare da cewa kuma shi akan kan nasa ba ma wani zababben namiji ba ne, kuma gashi mai wuyar mu'amala ne. Shi yasa ta ce ala jabalin wa'a, yana kan dutse, dutsen da mai ban tsoro ne, kamar a ajiye miki abu akan goron dutse a ce sai kin hau can din zaki ɗauko shi, sai ki gan abin bai zama miki dole ba, dan me zaki ta wannan takun har sai kin kai wannan abin, sai ki ce ana ba muku. Take cewa gashi shi ba mai kiba ba ne, ballantana mutane ba wani mai daraja ba ne, ballantana mutane su ɗauke shi zuwa gidansu su yi amfani da shi. Sannan kuma ba shi da dai moriya. A dunkule malamai suka ce tana ba wa ƙawayenta labari cewa a iya zamanta da wannan mijin nata ba ta jin daɗin zama da shi. ‘Yan uwa, wannan sai ya nuna mana yayin da ma'aurata a yanayin zamansu suke munana wa junansu, to zai zamto wannan ɗaya kafa ce cikin kafofin fitar da sirrin gida. Yayin da kuma aka ce sirrin gida yana fita, to ba a san inda zai faɗa ba. In ya faɗa wurin mummunar ƙawa, to za ta biye wa wannan sirrin da mummunar shawara. Daga nan kuma sai ta ɗora ita wannan da ta je mata da wannan sirrin a keken bera, sai ta mata turin je ka mutu, in ba a yi wasa ba sai ta ba ta shawarwarin da ƙarshe za ta zo ta mai taɓarar mata ma da auren, ko kuma dai ɓacin ran kullum ya ci gaba. Ma'ana ba za ta warware mata matsala. Mun gane? Ba za ta warware mata matsala. Mace ta biyu ita kuma sai ta ce ai ita mijinta gaskiya ba za ta iya bayyana labarinsa ba. Ya ce la uziru khabara, ni ba zan bayyana labarin mijina ba. Ta ce saboda ina tsoron idan na fara baku labarinsa, a khafu Allah azara, to ba zan ba abin da zan iya ɓoye muku na labarinsa. Malamai suka ce saboda ita ma mijinta abin da sifofin da yake ɗauke da su miyagun sifofi na rashin daɗin zama, na mummunan mu'amala, na munana mata da kuntata mata. Kawai a nan sai ta yi ishara har take cewa in azkuruhu, inda abin a ce in gaya muku yadda mu'amalar mijina take tsakanina da shi, ta ce to azkuruhu azkuru ujarahu wa bujara, zan wallahi ba zan ban muku kwansa da kwarkwatarsa sai na zazzage muku shi. Don haka sai malamai sai suka ce a nan inda ta ce za ta ambace shi kwansa da kwarkwatarsa, tana nufin cewa wato lungu da saƙo na mu'amalolin da ke shiga tsakaninta da shi za ta fito da shi. Kuma in ta fito da wannan, tana nufin cewa ita ma mijinta cike yake da aibu. Kamar tana goyon bayan ta farkon ne, tana ce mata to ke matsalar da kike faɗa ai ba akan ki farau ba, ai ke dai mazan nan ke dai ki ƙyale su, ai Allah ya sawaƙe. Yadda zaka ji da Hausa suna cewa ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Ma'ana wannan ɗabi'ar ta munanawa ai kamar a jininsu take, saboda mai ita ma an ɗanɗana mata, kuma an ce ai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ta ce to gaskiya ita ma ba ta jin daɗin zama da mijinta, mijinta munana mata yake, ai bubbukansa duk wanda ya zauna da shi to wallahi abin ba zai ɓuya ba. Kamar tana cewa wannan abin da zan gaya muku, ni in na tashi gaya muku to zancen ba zai je ƙarshe ba, kuma ba sharri ne masa ba, duk wanda ya kuskuren mu'amala da shi sai ya da na sani. Sai dai in muka lura za mu ga ita wannan ta fi waccan ta farkon dabara ta fuskar mai dunkulalliyar magana ta baya. Wannan sai yake koya mana cewa mace ta zamto mai basira.
Idan kina da damuwa tsakaninki da mijinki, babu laifi a yanayin ɗan adam idan ƙirjinsa ya cika da wata damuwa ko wani labari, to yana buƙatar ya furta shi. Yayin da ya fito da wannan maganar, zuciyarsa tana samun hutu, yana samun sararawa. To amma a daidai lokacin da zaki faɗi damuwarki, ki san irin kalaman da zaki faɗa. Domin yayin da kika je kika yi fashin baki, to akwai wanda in ta ɗauki maganar baki san inda za ta dire ba. Wataƙila ta ɗauki maganar ta kai ta wurin wasu aminan 'yan uwan mijinki. Idan maganar ta dawo, sai zamto kin ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Don haka wannan ta biyu sai ta fi ta farkon azanci, sai ta ce to ni dai akwai matsala, kuma ni ba na so ma ni in shiga wannan, saboda idan na buɗe wannan shafin to wallahi tashin hankalin da yake cikinsa yana da yawa. Ta ce to amma gani ya kori ji, duk wanda yake so ya gane waye mijina ya je ya zauna da shi, ya yi mu'amala da shi, ko ya zo gidan da muke, idansa ya gane masa. Kun ga a lokaci guda ta faɗi damuwarta, amma ba ta yi ba ta yi fashin baƙi ba, yadda maganar za ta je ta dawo al'amura su cakuɗe. Mace ta uku, ita kuma ita ce ta fi su damuwa. Ta ce ita mijinta wawa ne. Aka ta faɗa da larabcin, ta ce zaujil ashannaq. Malamai suka ce al'ashannaq, suka ce wanda a siffarsa tsaho ya mai yawa, amma kuma ƙwaƙwalwarsa ba komai. Ana wauta da rashin sanin ya kamata duk sun ƙare a tare da shi. Shi ne ɗaya daga cikin malaman harshe al'asma'i ya ce ai a nan ta tsananta wurin aibata shi, tana nufin cewa banda wannan tsahon na siffarsa ba shi da komai a halittarsa abin yau. Ya ce dama larabawa wai suna kafa hujja da wauta. Ba wannan ba ka'ida ba ce mutarida cewa duk wanda ka gani da tsahuwawa ne, ba haka ake nufi, amma ana nufin abin da yake yawan maimaituwa a cikin mutane. Suna kafa hujja da cewa wauta ta fi yawa a masu irin wannan sifa da ƙarancin hankali. Ta ce in amtuk utallaq, ta ce wallahi na gaya muku abin da mijina yake, ai hukunci na shine saki. Ta ce saboda zan kwaye masa wato riga ne, tufafi a kasuwa, ta yadda in ya ji ba shi da sauran wata martaba sai dai ya ce tafi gidanku. Ta ce in dai zan faɗi abin da yake yi to rabuwanmu ta zo. Ta ce idan kuma na yi masa shiru to azabar da zan dawwama a ciki shine zan zama tamkar rigar da mutum ya cire daga wuyansa ya rataye ta inda yake rataye. Wa in askut wa allaq, ma'ana kaga ta nuna irin azabar da take ciki, tana cewa ita fa a gidan mijinta tamkar ma ba mata aure ba ce, mu'amalar ba daɗi. Ya kike yi yayin da kika cire rigarki kika rataye ta, kuma kina da wasu tufafin kafin ki kewayo kanta? Wataƙila in ke ba mai azama ba ce, wanke ta ma rigar ba za ta samu ma daraja a wanke ta ba. Wataƙila kuma in an wanke ta, an goge ta, an sa ta a drawer, to kafin a kewayo ta kanta sai an daɗe. Ba haka ba ne? To kin ga kenan ana nuna cewa wannan rigar da tana da muhimmancin da wato za a maimaita ta, akwai wuraren da za a je kuma ita ake so a saka don a gani, to da ita za a gabatar, ko da ita za a gabatar. To amma tun da ba ta da wannan kimar, sai a ajiye ta ba a wanke ta ba, ko kuma an wanke ta ɗin da zumar eh an ji za a adana ta. Amma idan an adana ta ɗin, tun da ba a da wurin zuwa ɗin na gani na faɗa, ba za a waiwaye ta ba sai an samu wannan wurin. Tana iya yi wa da wata ɗaya, wata biyu, a ɗau tsawon lokaci ma ba a sata ba. Kin ga me amfanin wannan rigar? Ta zamto tun da ba a yawan sata, ta zamto kamar ba ta da kima. Matar da take da kima a wurin mijinta, komai ita yake sawa a gaba. Duk abin da ya tasa wanci, ku je wurin wanci, to shi wannan ba ma ya waiwayarta. Kin ga wannan matar ita ma tana cikin mai tsaka mai wuya, tana cikin halin damuwa. To kuma.
Wasu daga cikin malamai da suka yi sharhin wannan gaba suka ce munin mu'amalar da mijin wannan matar yake mai mata ya ta kai shallin cewa ita tana ganin ma kamar ba ta da wani sauran kima a wurinsa. Kenan wannan yake nuna mana cewa kakki yadda duk bacin ran da ke tsakaninki da mai gidanki ki dinga yi masa irin mu'amalar da za ki dinga nuna masa ba shi da wani amfani, kai fa baka da wani sauran fa'ida a wurina, komai irin bacin ran, domin in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Yayin da kika kuskure har kike furta irin haka, to baki san shi kuma me ba, baki san shi kuma irin martanin da zai mayar ba. Idan ba mu mance ba, hadisi ya gaya mana cewa daga cikin abin da yake kai mata wuta shine butulcewa miji, mance alkhairin da miji ya yi duk a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ɗau tsawon zamani kana kyautata mata, amma idan ɓacin rai ya shiga tsakani sai ka ce me ka taɓa yi min, ma ra'aytu minka khairan qat. Wannan shine kufranul ashir, wanda ɗaya ne daga cikin ɗabi'un da suka kai mata wuta. To kakki yadda ki yi wa mijinki mu'amalar da zai gane cewa kamar ba shi da wata sauran kima a idan, duk yadda rai ya ɓaci yana da wannan matsayin. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa haƙƙin miji da haƙƙin Allah? Mun san sujjada haƙƙin Allah ce ko? Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillah wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sujjada haƙƙin Allah ne, baya halatta aiwa kowa sai Allah. Amma a hadisin Imam Ahmad sai Annabi sallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da a ce zan yi wa wani umarni wa wani sujjada, to da mace zan wa umarni ta yi wa mijinta. Wannan mubalaga ne wurin ne girmama shi. Ba a ba da halaccin hakan ba, amma da a ce zai halatta to da shi za a sa ya mata. An gane? Kun ga sai aka ɗan fara mai haƙƙin miji. Ibnu Hajar da ya sharhin wannan hadisin sai ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna girman haƙƙin. Shi yasa ma malamai a wannan gabar suka ce yayin da mace ta koma ɗakin mijinta, ta shiga ɗakin miji ta yi aure, to da kafin ta shiga ɗakin mijinta waɗanda suka fi nauyi a wuyanta su ne iyayenta. Amma da ta shiga ɗakin mijinta to biyayyar mijinta gaba take da biyayyar iyayenta. Kun ga ita ma wannan matar ita ma mai hikima ce, ta yi daidai da ta mace ta biyu wurin rashin fashin baƙin irin matsalolin da suke damunta a gidan miji, saboda mai bata san inda zancen zai je ya kewayo ya dawo ba. Amma dai ta bayyana cewa akwai matsala, ita ma damuwar da waccan take ciki ita ma tana cikinta. To wataƙila wata ta tambaya ta ce, a'a, waɗannan matan kuna zaune da mazaje ba kwa jin daɗi, to ku nemi saki mana. To shi sakin nan ‘yan uwa yana da nauyi, ba shi da daɗi. Ko da kuwa mace a ranta tana ganin cewa ita kamar a sakin ne ma za ta samu numfasawa, yau da gobe ta tabbatar cewa wata matsalar ma ta auren ba ta farawa ta ninninka sai an rabu. Don haka ba a ko da yaushe ba ne rabuwar aure take zamtowa ita ce maganin matsalar da take cikin aure. Abinda kaɗai zai magance aure shine yin rayuwar aure yadda shari'a ta ce a yi. Shi yasa kika ga Allah subhanahu wata'ala da ya shar'anta saki din, sai ya sanya wasu process wanda in kana so ka zauna lafiya sai ka bi su. Ahir kuma idan kai skipping din wani mataki zuwa wani, to sai ka ga ba daidai ba. Sai ya sanya cewa akwai stage ɗin da haramun ne a yi saki. Ba a kowane stage ake yin saki ba. Sannan idan an tashi yin sakin, akwai irin yanayin da ake ba a cewa kamar wani ya ce ya sake ta saki 1000, ya sake ta saki 100.
Wani ya ce ya saki ta saki uku. Wannan akwai wasa da littafin Allah. Kamar yadda Sayyidina Abdullah dan Umar ya gaya wani da ya ce ya saki matarsa saki uku, saki 100. Ya ce to guda ɗaya ya tabbata, guda 99 kuma ya koma kanka, kuma za ka haɗu da Allah, za ka yi mai bayanin dalilin da ya sa kake wasa da hukuncinsa. Bisa fatawar cewa ɗaya ne, wanda mun san ijma'in sahabbai da abin da ya zo, fatawoyin da suka zo bayan lokacin Sayyidina Umar zuwa lokacin da muke ciki, cewa idan mutum ya jimlace irin wannan to ukun ya tabbata, tare da cewa kuma me ya yi saki na bid'a. Sannan me yasa shari'a sai ta sanya cewa idan an yi sakin da akwai kome a cikinsa, saki ɗaya, saki ɗaya, saki biyu, akwai kome a cikinta, haramun ne a kori mace daga gida? Ita ma haramun ne ta ce ita ba 'yan iska ba ce, tana da gidan uba, ita bari ta fita ta tafi gidansu. Alƙur'ani ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sai aka yi umarni da al-mu'asharatu bil ma'ruf a daidai lokacin da fa an yi saki. A wani wurin sai Allah ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ku sani ba, tana iya yiwa bayan bacin rai ya gilma, abin da ya faru ya faru, wataƙila Allah ya zo ya haifar da wani lamari, a zo a dawo a daidaita, a manta baya, rayuwar ta yi daɗi. Wataƙila Allah ya sanya ma akwai albarka da za ta gudana ta 'ya'ya, za a samu 'ya'ya kaza, wataƙila 'ya'yan masu albarka, a samu mahaddata alƙur'ani, a samu masu amfani cikin al'umma. Duk baka sani ba, domin ɗan adam iya lokacin da yake ciki yake kallo. Yayin da wata za ta zafafa ta ce ita ba za ta zauna a gidan nan, ita kaza an ɗauke ta kaza, wataƙila a daidai lokacin kuma Allah ya rubuta cewa za ta samu 'ya'ya kaza da wannan mutum, kuma a cikin wannan 'ya'yan akwai wane zai amfana wa al'umma a wuri kaza, wane zai amfana wa al'umma a wuri kaza. Ma'ana a daidai lokacin da take wannan, kamar tana fito na fito da Ubangiji ne, kamar tana nuna cewa ni wancan abin ma da ka tanada mun ya Ubangiji ba na buƙata, saboda mai ta biye wa dokin a bacin zuciya. To ƙarshe sai kaga an je ana ta garari, kuma a je rai a ɓace, shi wanda ya sakin bai samu hutun da yake tunanin zai samu ba, wadda ta nemi sakin bata samu hutun da za ta samu ba, kuma ya'ya kuma suka gayyara izamto sanadiyyar rashin daidaitansu a cikin rayuwa. Mace ta huɗu ita kuma sai ta yabi mijinta, ta yi masa yabo, take cewa ita mijinta kalaili Tihama. Ta ce ai ita mijinta wala inda ka san daren Tihama ne. Tihama a cikin Arabia take, wuri ne duk yanayin yadda weather ta kai tana daidaita a wuri, tare da cewa sahara ce, akwai zafi, amma cikin dare sai ka ji masha Allah babu zafi. Duk yanayin yadda kuma ake zafi da rana, amma in dare yayi ba a samun wannan zafin, sannan ba a samun ɗari yadda sai ka buƙaci me ka rufe jikinka da bargo, rigar sanyi da abin da ya kama da haka. Jiki babu abin da ya fi so irin yanayi wanda yake daidaitaccen yanayi, ya fi dacewa da ɗabi'a. Ta ce ai mijinta ita wallahi kamar wannan ne. Ma'ana ita gaskiya duk wannan abin da kuke faɗa na cewa ke wancan kin ce ya cutar da ke, wancan kin ce ya cutar da ke, ta ce ita gaskiya mijinta baya mata, baya mu'amalantar ta da muni. Kaɗai ma dai tana so ta ce yana tausasa mata, yana tausasa mata. Ma'ana wannan sai ya nuna cewa tausasawa mutum mai gida ya tausasawa iyalinsa ba ragwanta ba ne da rauni, kamar yadda watakila a da yawa daga cikin al'adunmu ake aibatawa. Idan matar ta ce kaza za a yi, baban wane kaza za a yi, ce to ba matsala a yi, sai su ce kun gani ko ya zama soko, ya zama mijinta ce. To ai a shari'a kamata ya mutum ya zama mijin kanta ce. Kafin matarsa ta ce kaza za a yi, idan abin shi ne zai fi zama kwanciyar hankali da jin daɗi da tafiyar gida daidai, to shi abin da ya kamata a ce an yi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha da kanta ta ce wallahi in dai aka ba shi zaɓin abu biyu, to yana zaɓen mafi sauƙi ɗin, matsawar ba saɓan Allah ba.
Ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Saboda me? Saboda sauƙin hali, saboda taushin mu'amala. Dan haka ita tana faɗa, tana cewa mijinta daidaitacce ne. Duk wannan abin da kuke faɗa na aibu, ba shi da zafi. Wani za ka ga a mu'amalarsa zafin ya yi yawa, ba shi da wannan zafin, ba shi da kaushi. Wani za ka ga magana ma bai iya ba. To taba'an yayin da nake wannan maganar, ba na nufin in ce ɓangare ɗaya ya munana. A'a, ina so ina tafiya ne da ɓangare guda biyu. Wani zubin za ka samu ba mijin ba ne yake munana, ita matar ce mai mummunar mu'amala, mai mummunan hali. Akwai matar da ko kyauta mijinta ya kawo ya ce a bawa wani, a bawa wani, ruwa, tana ganin asara. Wata abincin ma da za a ci ta dafa shi ya ishi mutanen gida ba za ta dafa. Amma mijin za ta yi mai bajinta, amma 'ya'yanta ma na cikinta ba za ta ba su abinci su ci su koshi ba. Ballantana kuma wa yake maganar 'yan aiki, ballantana wa yake maganar watakila waɗanda makwabta ko abin da ya kama da haka. Mun gane wannan? Don haka kenan kowane ɓangare ne ya ɗauki ɗabi'ar kausasawa abokin zamansa ya zama abin zargi. A yayin da ɓangaren da shi kuma ya iya ɗaukan haƙuri da irin yadda zai magance wannan matsalar, shi kuma shi ne zai zama abin yabo. Don haka a dunkule shi ne ma a ƙarshe take cewa la makhafata lahu wala sa'ama. Idan kai mu'amala da shi ba zai razana ka ba, ba zai tarwatsa maka lissafin ka ba, kuma wallahi zama da shi baya sakawa ka gajiya ka ƙosa wurin mu'amala da shi. ‘Yan uwa masu albarka, mu ɗauki darasi daga wannan yaban da matan nan ta yi wa mijinta, cewa ki yi wa mai gidanki mu'amala irin mu'amalar da ba zai ji ya tsane ki ba, ba zai ji ya ƙosa da ke ba. Shi yasa za mu ga shari'a yayin da za a yi aure sai ta alaƙanta aure da cewa a yi bincike, a yi bincike, a bincike hali. Wanda yake da nagartar hali shine siriki na ƙwarai, ba wanda yake da fulus ba, wanda yake da dukiya, ba wanda yake aiki iri kaza ba, ba wanda yake da kwalayen karatu iri kaza ba, ba wanda ya fito daga gida na sarauta iri kaza ba, ba wanda aka tara mai dukiya irin kaza ba. Wannan abin duniyar yana iya gushewa, yana iya zamtowa bai gushe ba, amma ya zamto ya ɗamfaru da azaba, ba za ki samu cimma burinki ba da kwanciyar hankali. A'a, ana son wanda ya fito daga gidan dattaku, wanda iyayensa da kakanninsa sun zauna a cikin unguwa lafiya da mutane, waɗanda ba a yi musu tofin alatsi ne ba a cikin mu'amalarsu. Mahaifinsa ya yi kasuwa, ya zauna da mutane lafiya, baya cin dukiyar mutane, mutum ne mai amana, an jarraba shi, ba shi da matsala. A cikin unguwa ba a san shi da abun kunya ba, danginsu ba a san su da abun kunya ba, su yi abin da za a ce Allah wadare, lafiya lafiya aka zauna da su ko da ba su da komai. Ita wadata Allah ne yake ba da ita. Kuma wadata da muke gani, kuɗi ba shine wadata ba. Wadata da tafi kowace wadata ita ce wadatar zuciya, in ji manzon Allah. Laysa al-ghina an kasrati al-arab, walakin al-ghina ghina nafs. Wadatar zuci, wanda baya yin ɗage a irin matsayi da standard ɗin da Allah ya ajiye shi na rayuwa, wanda yake jin shi sarki ne tare da cewa kuma ba shi da mota, ba shi da babur, ba shi da kaza a cikin savings account ɗinsa, ba bai tara komai ba, amma ya zuciyar ta cika da godiyar Allah. Wanda ko da yaushe in ya tashi a matsayi irin wanda Allah ya ajiye shi zai ce alhamdulillah, shi Allah na gode ma dan nafuwa da nafuwa ne. Mun gane? Shi yasa me yasa da yawa za mu ji ma'aurata sun zo suna rigima a yanayin da mai gidan yana da abin duniya, amma abin duniyan bai hana wannan rigima. A yanayin da matar gidan tana da kyan da 'yan uwanta mata sun ganta za su ce wance kyakkyawa ce, Amma wannan kyawun nata bai hana mijin ya ji haushinta ba, bai hana mijin watakila ya kausasa mata ba. Wani zubin ta kai har ga taɓa lafiya, ta ji an ce ya dake ta, ya ji mata ciwo a kaza. To me ya faru? Wancan abin nan ɗin da duka a kansa muke gina zaɓinmu na aure, me ya faru? Sai bai hana wannan tashin tashinan ba. A yayin da wanda ya siffanta da dattaku da haƙuri da sanin ya kamata da ɗauke kai da abin da ya shafa ka, saboda me? Bai taso ya ga babansa yana cin mutuncin babansa ba. Don haka ya ɗauki wannan ta'ada, shi ma ba zai ci mutuncin 'yar da aka girmama shi ba aka ba shi. Domin sai da aka girmama shi ya je ya ladabi, aka ɗauke ta aka kacokan, a ɗauki mutum kacokan a baka shi, ai an girmama ka girmama wadda babu wata girmama da ta wuce ta. To me zai faru daga baya? Sai ya dawo ya zagi wannan iyayen, ya ci mutuncinsu wanda su suka girmama shi suka ba shi wannan yarinya. Ya tafiyar mata da ƙuruciyarta, ya tafiyar mata da kyawunta, ya tafiyar mata da kaza kaza ɗinta, ya tafiyar mata da kaza ɗinta, duk ya mance da wannan baya. Me ya janyo wannan? Kaucewa tsarin Allah, kaucewa abin da shari'a ta ce mu duba yayin da ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, a wani lafazin ya ce wa amanata. Idan wanda kuka yadda da ɗabi'unsa da amanarsa ya zo yana neman auren ‘ya'yanku, fa zawwijuhu, to ku aura masa. To masha Allah. Yace idan ba haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan gabar tana nuna mana a idan zama na aure ya kyautatu, to ana kaiwa matakin da mijin baya ƙosawa da abokiyar zamansa, matar ita ma ba za ta ƙosa da mijinta ba. Ko da kuwa an shiga yanayi na babu, ko da kuwa an shiga yanayi na tsufa, an ɗau tsawon lokaci, kyakkyawar alaƙar nan kullum tana dawo da zamantakewar ta zama sabuwa. Ma'ana kenan kamar wannan wata mafita ce ga gidajen da suka hargitse, suka zamto sun kasa samun istiqrar, sun kasa samun tafiya yadda ake so. Kenan a dunkule, mafi alkhairin maza shine wanda matarsa ta fi yabansa. Mafi alkhairin mata ita ce matar da mijinta ya fi yabanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a wannan babu. Ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa, kuma wallahi duk na fi kowa a cikin al'ummar nan kyautata wa iyali. Matan Annabi sallallahu ba su taɓa mai tofin alatsi ne saboda kyautata wasu, saboda daddaɗan zaman da ke tsakaninsa da su. Mace ta biyar, ban sani ba ko za mu iya kaiwa har mata 11 nan.
Sai a taƙaita ko zai iya yiwuwa za a iya kai.
Baba, zai yiwu?
Na'am.
To, mace ta biyar, malamai sun ƙaru junansu ilimi, suka ce ita wannan ta biyar ɗin yaban mijinta take ko zargi take? Ba zan gaya muku ba, bari in faɗi me ta ce, sai in ji daga gare ku, yabo ne ko zargi. Ta ce ita mijinta idan ya shigo gida inda ka san zaki haka yake. In ya shigo gida yadda ka san zaki ne. Ta ce kuma sannan baya tambayar abin da ya bari a baya. Idan ya ba da kuɗin cefane baya tambaya ya ce nawa aka kashe, baya tambaya ya ce shin abin ya isa ko bai isa ba, baya tambaya in abinci ya kawo yaya aka raba, duka aka dafe, wa aka bawa, baya tambaya. Wannan rashin tambayar tsabar negligence ne yasa ba zai tambaya ba, ko a'a tsabar wato a karamci ne da cewa shi kawai in ya ba da abu, ya fitar da abu daga aljihunsa, to ya wuce nan gurin kuma an tafi wani stage. Za ku mana bayani insha Allah. Me yasa ta siffanta shi da zaki? Yaya zaki yake a gidansa? Mun san shi ne dai sarkin namun dawa ko?
Babu maganar rauni, babu maganar tsoro. To shin tana nufin cewa duk sanda yake gidansa mai tsabagen kare mutuncin iyalansa ne? Zaki yana da izza, baya ɗaukar raini, baya ɗaukar ƙasƙanci. Don haka kenan in dai har yana, tana nufin in yana kusa da iyalansa, to iyalansa ba za su gushe ba cikin kulawarsa. Wannan take nufi? Ko ko a'a, tana nufin cewa ba shi da sassauci, ba sakin fuska, babu wasa, yanzu nan sai ya kisa, yanzu nan sai ka ji duka. Me take nufi da wannan? Malamai suka ce wannan matar ita kuma fasahar ta isa. Wanda ya kalli abin ta fuskar yabo take, sai ya ce yana nufin cewa, tana nufin cewa ko da yaushe ƙoƙarin kare mutuncin iyalinsa yake. Don haka abin da suke buƙata na bukatun yau da kullum yana fidda su kunya, baya gazawa. Kai abin da ma ba na wajibi ba ne, shi ma yana iyayensa, yana fidda su kunya. Don haka a gida shi inda ka san zaki yake, baya taƙaitawa, baya ƙosawa, baya wato watsi da lamarin iyalinsa. In an fassara da haka, wannan yabo. Da ta ce kuma la yas'alu amma ahida, baya tambayar abin da ya bari a baya. Suka ce wannan yana nuna karamcinsa. Don haka idan ya ba da abin buƙatar gida, baya bibiya ya ga da gaske ɗin abin da ya bayar ɗin an yi ko ko an yi ƙwange, abin da ya ce a yi an yi ko ko a'a, ya nuna cikakkiyar amincewarsa. Bisa ga wannan sai malamai suka ce yana daga cikin sifa a bar yabo shine mutum ko mace yayin da suke gidansu, to kowanne ana so ya nuna wa ɗan uwansa amincewa. Kada su fada irin ɗabi'an nan ta bin diddigi, bibiyar juna. Za mu ji da yawa auratayya suna lalacewa sanadiyar wance ta leƙa wayarwa ne, matar ta bibiye shi a wayarsa, shi ma ya bibiyi matar a wayarta, an samu rikici. Wani rikicin ba shi da tushe ballantana makama, wani kuma yana da tushe, wani kuma zargi ne, duk ba su yarda da juna ba. In ta fita sai ya bi bayan ta ga ina za ta je, shi ma duk inda yake tana bibiya. Kun gane? Ma'ana an buɗe ƙofar zargi tun tana ƴan ƙarama, ƴan kula, ƴan kaɗan, tana ta faɗi, tana ta faɗi, sai a zo yadda ba za a iya ma haɗuwa a fahimci juna ba. Zargin ya faɗaɗa. To kai ba matarka ba, ba mijinki ba, ko da abokinka ne, ordinary abokinka da kuke hulɗa, matsawar kana zarginsa yana zarginka, to wannan abotar ba za ta yi. Dole a raba gari, dole a raba. Don haka bisa ɗabi'a ta yabo, to duk wanda kake mu'amala da shi, kada ka gina komai akan zato, akan zargi. Ina zargin wani kaza yake mu, ina zargin zagon ƙasa yake mu. Kada ka gina wannan akan wani. Ka bari sai abu ya bayyana a gare ka ƙarara, sannan sai ka gina hukunci a kai. To dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yana kwadaitar da mu mu siffanta da ɗabi'ar kau da kai. Ka gani amma kai kamar baka gani ba. Ka san wannan ba daidai ba ne aka yi, to amma tun dai ba daidai din ba, ba haramun bace. Ma'ana ka saba abin da ka ce a yi, in dai ba a saba wa Allah ba, ɗauke kai, ba matsala ba ne. In an samu gaba mafi dacewa, ka ce lokaci kaza ma fa kaza na ce a yi amma ba a yi ba, a gyara kada a samu matsala. Ko kuma sai bayan an samu mummunan makomar abin da ka hana a yi, to kun ga abin da na faɗa muku. Ma'ana izamto cewa akwai hikima, akwai sauƙi daga dukkanin ɓangarori, daga ɓangaren matan gida da kuma ɓangaren mai gida. Mace ta shida ta ce ita mijinta idan ya tashi cin abinci duka yake cinyewa, ta zubo mai abinci to ba abin da yake bari. Ma'ana yana da yawan ci kenan ko? Duk abin da ka gabato mai zai ci. Ta ce idan abin sha ne shi ma baya ragewa, duka zai shanye. Ta ce kuma idan ya kwanta ya fara bacci, In ya lulluɓa ba za ka ji komai ba sai mun sharinsa. Ta ce baya ma ɗan miƙo hannunsa don ya gane yanayin da kake ciki. Wannan yabo ne ko zargi? Na'am, me kuka fahimta? Yabo ne ko zargi? Yanzu ke idan kika dafa abinci kika kawo, ko bako ne ba mai gidanki ba, sai ya cinye duka. Wannan abin alkhairi ya ko bai abin alkhairi ba? Eh? Kika kawo lemo, na zo ina bakonku, sai da na tashi sai na tattara lemo na sai na tafiya da shi. Na tafiya ta da shi, abin da na yi abin yabo ko na yi abin da za a zarge ni? Ko kuma sai na shanye lemon gaba ɗaya, na shanye ruwan. Wannan abin yabo ne ko abin zargi? Ita ta ce mai gidanta in ta kawo mai abinci duka yake cinyewa, komai yawansa. Wataƙila wani ya ce alamun ta iya girki kenan, girkinta da daɗi, don haka baya ne. In haka ne wanda ya zama yabo kenan ko? To amma fa ki sani kuma duk mutumin da aka siffanta shi da mugun ci, to akwai matsala ba. E yawanci yanzu ko a 'ya'yanku a gida, idan ya ta taso ko yaro ya taso ɗan ƙarami yana mugun ci, ya uwa take mai? Faɗa take, faɗa take, saboda ya tabbata cewa in ci ya yawaita ƙwaƙwalwa tana sauƙaƙa, ƙwaƙwalwa tana tushewa, ba za a samu kaifin basira ba, bacci zai yawa, za a samu kasala. Shi yasa ma a musulunci ake raba ciki kashi uku. Mutum kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya kuma ya sha ruwa, kashi ɗaya ya samu iska. Lafiya sai ka fi zama lafiya. Amma in ya zamto duk abin da ka samu za ka ci, to kai ma ɗin ba za ka zauna lafiya ba. Don haka sai malamai sai suka ce ta wannan fuskar dama can Larabawa suna zargin mai yawan ci, mai yawan sha. Don haka shi aibanta shi ta yi, ba yabansa ta yi ba, aibanta shi ta yi. Suka ce da ta ce kuma idan ya zo ya kwanta ya dinga bacci, tana nufin cewa ba ruwansa da matsalarta. Dukkanin matsalolin da suka shafi ma'aurata, me take ciki na damuwa, ya ganta da alamun rashin lafiya, ba zai tambaye ta ba, ba kya jin daɗi ne, ba ruwansa. Ya ganta ta yi shami, ba zai ce ko kin ci abinci kuwa, ba abin da ya dame ta, shi dai kawai kansa ya sani. Ma'ana mutum ne anani, mutum ne mai tsabagen son kansa, mutum ne mai tsabagen son kai. Kin ga ɗabi'ar son kai, don Allah a bar yabo ce ko a bar zargi? A bar zargi ce ba tare da saɓani. Waye abin yabo? Wanda baya mancewa da ƴan uwansa, wanda duk abin da ya samu zai tuna ya ce ina wane, da Allah a bawa wane ma, wane yanayi wane yake ciki. Za mu iya barin sa haka. Eh.
Bismillah, la'alla sai a ɗora a wata lecture a ƙarasa.
Ai ƙarasa
Ko kuma saboda tambayoyi.
Iya yadda ta sawwaka.
Yace saboda masu tambayoyi.
A wanda ya ƙarasa wasu sun yi tambaya.
A gaba ɗaya ne a yi minti 10.
Ok. Bismillah.
To.
Sai mu ga inda aka tsaya.
Na.
Sai a ga yin sake ɗora.
To wannan matar ita ma ta siffanta da hikima wurin sakin zance. Don haka shi ma darasin mace ta harshen ta linzami, ta san me take faɗa, yana da muhimmanci a nan, kuma yana da kyau a koya. Cewa ba duk abin da ya zo harshenta za ta saki ba. Kuma wannan yana nuna cewa daga cikin ɗabi'a ta nagarta ta ma'aurata shine ma'auratan da suke bibiyar yanayin da abokan zamansu suke ciki. Mace ta tambaya, ta bibiyi wane yanayi ko mijinta yake ciki, damuwar da ya fita da ita, shin an samu sassauci, an samu mafita? Wannan nagarta ce. Hakanan shi ma miji ya bincika damuwar da iyalinsa take ciki, ita ma an samu mafita? Wannan nagarta ce, kuma ɗaya ne daga cikin muhimman sinadarai da za su janyo alaƙar ta yauƙaƙa, alaƙar ta samu wato ƙarfi, ya zamto kullum tamkar ana sabunta ta ne. Amma nuna halin ko in kula da damuwar da abokin zamanka yake ciki, to wannan tana sake nesanta mai zuciya daga zuciya. To duk sa'ad da zuciya ta yi nesa da ‘yar uwarta zuciya, To ai shi kenan kuma an shiga cikin wani yanayi. Mace ta bakwai, wanda watakila ba za mu wuce kanta ba saboda yanayin lokaci. Ita wannan mace ta bakwai da ta tashi, ita kuma sai ta siffanta mijinta da wata sifa, take cewa wai ita mijinta ta ce zauji ayaya. Malamai suka ce wannan min al'i, al'i huwa al-jahl. Ta ce ai mijinta ita bakin jahili ne, wawa ne. La ilaha illallah, Allah ka kiyashe mu. Ku kalli yanayin yadda yanayi yake kaiwa mutane, abokin zamanka, amma saboda mu'amalar tamu nana izamto ba wanda kake gani da muni fiye da shi. Allah kiyaye. Wannan shine abin da zai faru ga duk wanda ba su kyautata zaman su ba, ba su ba hanyar da shari'a ta ce. Ta ce mijinta ita wato wasu suka ce a ba wannan take nufi ba, tana nufin abin da yake nuna cewa shi mai rauni ne, raunin da ma bai kamata ma a ce yayi ma iyalin ba, saboda babu abin da zai iya na iyali. Bata bar wannan ba, sai ta daɗa siffanta shi da ta ce tabaka. Suka ce wanda ya ƙure matuƙa wurin wauta, bai iya magana ba, bai iya zama da mutane ba, in matsala ta tashi bai iya warware ta ba, idan kana cikin damuwa bai iya kwantar ma da hankali ba, idan kana buƙatar a faranta maka rai bai iya faranta rai ba, soko ne, wawa ne, ba a fa'ida a zauna da shi. Kun ga duka akwai alaƙa tsakanin sifar farko da ta biyu, saboda tsabagen jahilci, tsabagen bai iya zama da mutane ba, bai iya mu'amala ba, bai san ya kamata ba, babu abin da zai iya yi ya burge. To yadda fa wannan sifar take munana namiji, komai abin da ya taka na rayuwa, to haka wannan sifar za ta munana mace in ta zamto ita ma ta siffanta da sifar wannan namijin. Komai abin da take takama da shi ba za a gan shi ba, wannan na nagarta da kyau da gidan asali da wane ne, ba za a gan shi ba, tsananta mijinta. Ta ce kai kullu da'in lahu da, duk wani aibu da ka san wani namiji yana da shi, to shi sun tattara a tare da shi. La ilaha illallah. Ma'ana halinsa ya munana, dukkanin aibin maza to shi ya tattara wannan aibubuka. To irin wannan, to wace hanya za ka bi ka fahimce shi? Ta ce kuma wallahi in kai masa kuskure, ta ce shajjaka au fallaka au jama'a kullum laka. Ta ce kuma ga saurin hannu, da kai mai kuskure huf zai make ka, yana da saurin duka. Kun ga masifa akan masifa, rashin daɗi akan rashin daɗi. Ta ce wani zubin sai ya fasa maka kai, au fallaka, ko ya karya ka, zai iya goce maka makashinka. Ma'ana ga watakila ya siffanta da zafin zuciya ke, baya uzuri, ba a yi mai kuskure, shi zai ta kuskure kuma bai yadda ya kuskure ba, amma shin aka yi mai kuskure nan da nan sai duka. Kaga masu dukan mata kenan ko? Da kuma matan da ake cewa suna dukan maza, dan an faɗa an ce akwai mata su ma masu dukan maza. Ce ko dai yayi ɗaya ko kuma ya haɗa ma duka biyu, au jama'a kullum laka, ko a jikinsa bai damu ba, ruwansa ko gezo ba ruwansa da bacin ranka. Malamai suka ce daga yadda ta siffanta wannan za mu gane cewa kai ka ce wannan ma ya fi duk mazajen bayan da aka faɗa muni, saboda baya mata komai sai cutar da ita, ya munana mu'amalarta, ga duka mummunan duka, babu fuskar ma da za a ma zauna a tattauna, ballantana a fahimci ma irin mu'amalar da ta dace. Kenan mijin da yake dukan matarsa baya daga cikin zaɓaɓɓu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Wataƙila wata ta ce me yasa kuma Alƙur'ani aka ambaci duka? To an ambaci duka, amma ba shi ne dukan da ake nufin waɗanda maza suke cin zarafin 'ya'yan mutane da matayensu wanda Allah ta'ala ya ɗora amana su a wuyansu ba. A'a, Inda za mu ga fashin bakin yadda fuqaha'ul Islam suke maganar dukan, za mu ji duka ne na me huce haushi. Ta wuce misali mutum ya samu inda ta wuce ɗin ya make shi. Za ta ji cewa ta ce kai duk abin da yake tsakaninmu da shi na jin daɗi, amma yanzu har ta kai ma ya yi fushin da cewa ƙoƙari yake da ke, kuma dukan ba na huce haushi ba ne, bai taka kara ya karya ba. An gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce wa sahabbai, ya ce wallahi wayannan da suke dukan matansu ba su ne zaɓaɓɓun ku ba. Sai wasu cikin sahabbai sai suka sunkuyar da kansu. Sai ya ce ya ma za a yi da ke ta, kuma sannan in lokaci na dare ya tsala kuma ya kusance ta. Ce ma hum bi khiyarikum, ba su ne zaɓaɓɓun ku. Wannan sai ya nuna cewa akwai misinterpretation na wannan wadribuhunna din. Ana fassara ta ba yadda take ba. Ko da an ɗauke shi a dukan, wanda da yawa daga cikin malamai sun fassara shi haka, amma wani irin duka ake nufi? Ba duka ba ne na gwada kwanji, ba duka ba ne na karyawa ko kuma yi wa jiki ruɗu. Wannan ita ce mata ta bakwai wanda ina ganin ba za mu iya ƙarawa ba a kanta. In Allah ya ƙaddara wasu haɗuwar a wani lokaci, wataƙila a ɗora insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa daidai, Allah ya amfana da mu baki ɗaya. Kuskuren da na yi, Allah ya fahimtar da mu daidai. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa kyawawa, Allah ya tafiyar da matsalolin da suke cikin gidajenmu. Allah ta'ala ya cika gidajenmu da nutsuwa da haske da annuri. Duk abin da yake na ɓacin rai ta ɓangaren mazajenmu ko ɓangaren matanmu ko ɓangaren 'ya'yanmu, muna roƙon Allah ta'ala cikin hikimarsa ya juya mana shi ya koma farin ciki, ya koma sanyin idanuwa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya Ubangiji, daga cikin addu'ar bayan Allah na ƙwarai suna cewa ya Ubangiji ka azurta mu daga matayenmu da kuma zurriyar da za mu haifa waɗanda za su zamto mana sanyin ido a rayuwarmu da bayan rayuwarmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Najib kenan Muhammad Awal, malami a Jami'ar Bayero, kuma limami na Juma'a a cikin Ɗanbare. Malam a da abokina ne, amma kuma a yanzu malamina ne. A da mun tashi mun yi musabaka tare kafin malam daga baya ya tafi Jami'a Islamiyya ta Madina, a inda malam ya yi digirin shi na farko a can, ya dawo Jami'ar Bayero ya yi masters da kuma PhD ɗin shi. Yanzu malam cikakken dokta ne a ɓangare na Islamic Studies, kuma malami ne a wannan, kuma limami ne, kuma malami ne a makarantu da dama, kuma sannan wurare da dama malam ana amfanuwa da shi. Alhamdulillah, a wancan watan shi ya kamata ya zo ya mana, sai kuma zazzaɓi ya hana malam zuwa, inda Malam Suleiman ta kai. A yau kuma gashi malam ya zo ya mana tanadi da yawa, sai kuma ya zamanta kasancewar an ɗan sami gap na sanarwa cewa ba a halarta wurin da wuri ba, ya kasance ba a fara da wuri ba. Amma duk da haka mun fa'idantu da abubuwa da dama da malam ya gaya mana. Domin duk lokacin da malami zaka ga zai magana akan zamantakewa, tarbiyya, mu'amala, zaka ga ba a gajiya da wannan topics, saboda topic ne da kullum a cikin shi ake gwagwarmaya. Ga iyaye dai daga cikinmu suna kallo kuma sun sani cewa ita rayuwar aure ba wai girin girin ba ta mai a ce yau ka ga gashi ka haifi 'ya'yan, ka kai manzalin ka aurar da su, bayan ka aurar da su ma sai sun zauna gidajen mazajen su lafiya, sannan baka huta kafin a fara kuma kawo maka jikoki kuma ba su ma ka sake ɗorawa yadda ka tarbiyyanci iyayen. Tunda yanzu ana working class, za ka tada cewa idan za ta tafi unguwa ko za ta tafi aiki, still dai wurin dai uwar dai kakar dai za a sake dawowa. Saboda haka iyaye ga su nan suna zaune, sun san ƙalubale da yake cikin wannan yanayi na in an ce ke uwa ce. Abu ne da kawai in kika fara shi har sai kin bar duniya.
In kika fara, domin kullum addu'a ki, kullum ka a ce an samu matsala, kullum addu'a kike a ce sun fita lafiya sun dawo lafiya, sun fita lafiya sun dawo lafiya. In kin aurar kuma so kike ki ji shiru an zauna lafiya. Saboda haka kenan wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. To sai malam ya ɗauko mas'ala daga irin wannan, inda ya ba wa lecture take da kyautata zamantakewa tsakanin iyali, kyautata zamantakewa tsakanin iyali. To sai malam ya kawo hadithi na ɗaya, hadisin Ummu Zar'a, take ba shi labarin wasu mata guda 11 da suka zauna suka tattauna sirrinsu tsakaninsu, sai kowace take faɗin cewa ga irin mijinta. Mun ji inda ta farko take bayyana shi da kamar raƙumi, raƙumin ma a can saman dutse, wato cewa shi dai bai da amfani. Na biyu ita ma ta ce mijinta wawa ne. Na uku ta ce mijinta shi ma dai gashi nan. Sai wata daga cikinsu wadda take cewa ita kuma mijinta ai shi daidaitacce ne, shi yadda duk ake son miji ita ta yi sa'a. Ga kuma wata tana cewa ita mijinta akwai wauta, yanzu ma sai ya ɓalla mutum, sai ya yi kaza. Saboda haka wannan ana nuna mana halayya, kamar yadda kuma malam ya ɗauka sai ya ce bil aks, ya ce akan iya samun namijin ya kasance haka, ko kuma a samu ita macen ta zama haka. Za ka ga wani mijin mutumin kirki, amma wallahi in ya gama duk abin da zai koma gida ya dinga tunanin ina zai lallaɓe domin ya ɗan ƙarar da lokacin shi, yadda in ya shiga dare dai ya yi masifar ta ragu. Wani ba zai iya komawa gidan shi ƙarfe 4 la'asar ko magariba ba, wani sai ya kimanci kamar 11 dare ya gama bin can majalisar, in ta tashi ya tafi can, ya tafi can. Wani dole take sa ya bi majalisar karatu duk bayan magariba zuwa isha, ya yi can, ya yi can. Bayan isha kuma ya nemi ina ne teburin mai shayi, saboda ya san gidan bai isa ya je ya karɓi abinci ba. Yadda daga ya je dai ta gama babbukarta da ya wuf ya faɗa ɗaki sai bacci. Wani ba haka ake. Wani kuma mijin zaka tadda kullum yana zaune a gida, har a dinga cewa wai kai mace ne, suna zaune lafiya ne. Inda ba a zaune lafiya bai isa ya zauna ya yi 24 hours a cikin gidan ba. To saboda haka a nan malam yana ƙara gaya mana, idan ke ta kirki ce, ki ci gaba da kirki. Saboda malam yana ce mana duk abin da mutum yake, ɗayan yana ba da labarin ɗayan. In kin kasance mutuniyar kirki ga mijinki, to mijinki zai ce in ya je ji ana maganar matsalolin mata, ai matan zamanin nan ai ba abin yadda ba ne. Sai kaga in zai tofa tashi sai ya ce a'a, ku daina generalizing, ni dai tawa mutuniyar kirki ce. Idan aka je wurin da mata na ta aibanta matsalolin maza, ai kaza, ai kaza, sai kaga ta ce a'a, gaskiya akwai 'yan goyo a cikinsu, ni nawa mutumin kirki ne, ni nawa kaza yake, kaza kaza. Sai kaga suna ganin kamar ma mafarki, wai namiji yana iya yi wa mace kaza. Wata ta ce wanki ma shi zai mun, zai kaza, zai kaza, zai fita da ni unguwa, zai kai ni unguwa, zai ɗauko ni daga unguwa, zai kula da karatun yarana, za mu zauna mu karatu, za mu yi kaza. Sai kaga suna tunanin, a yanzu ana iya samun namiji ya haka. Saboda haka ala ayi hal, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa gaba ɗayanta akan laifi. Saboda haka idan ka ga cewa akwai matsala, ka duba ka gani ke ce mai matsalar ko shi ne mai matsalar, sai a gyara. Malam kuma ya kawo mana wata ka'ida wadda magabata mun sani a kanta suke, ba a aure haka kawai sai an bincika. Wanda ‘yarka kai ta haƙuri da ita, ta zama a gabanka, ta zama a gabanka, da a ce an aure ta irin wannan aure na zamani, an aure ta wata ɗaya ta dawo gidanka. In ka yi mata gado na miliyan 10, value ɗin shi wannan gadon bai koma 800,000 ba. Haka za a je a kaɗar da su a kasuwa. An gaji da ajiye su daga can ɗakin zuwa can ɗakin, sun cike muku gida. Haka za a je a sai da su a lalace, a wulaƙance. An karya tattalin arziki. Wannan miliyan 10 inda fili ka je ka siya, la'alla yanzu da ya zama miliyan 11. Saboda haka a nan kira na ga 'yan uwa, musamman 'yan uwa ƙannena da kuma wanda suke matasa ba su yi auren ba, cewa lallai akwai ƙalubale, sannan kuma mutum ya dinga addu'a Allah ya bashi nagari. Sannan ita ma kuma ta zama ta yi ƙoƙarin zama mutuniyar kirki, sai Allah ya datar, sai ya zamanta a samu al'umma mai kyau.
Domin idan gidaje suna gyaruwa, sai a samu al'umma ta gari. Amma wallahi ma dama gidaje na lalacewa, shi yasa dole mu ta samun wannan matsaloli. Wannan yin shaye-shaye, wannan ya haura can gida. To uwar sun yi rigima da uban, ya kore ta. An kawo wata, ta ƙi karɓar shi a matsayin ɗa, shi ma ya ƙi karɓar ta a matsayin uwa. Sai a yi ta rigima. Sai ka ji kullum cikin matsaloli. Allah ka tseratar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin wannan matsaloli na zamantakewa. Kafin tambayoyi na gaba ɗaya, akwai wadda ta yi tambaya, duk da ba tambaya ba ce, neman addu'a take a wurin malam, cewa tana da yaro yana karatun medicine, yanzu kuma yana dab da yin jarabawa. To sai kuma ya zamanta yana ta rashin lafiya, ana ta zuwa asibiti, ana ta zuwa asibiti, amma har yanzu an kasa gane me ke damun shi. Saboda haka tana roƙon malam a sa shi a cikin addu'a.
Allah ya ba shi lafiya. Ya yi.
Amin. To wannan ita ce tambayar tata. A ƙasar Sudan, afwan, a ƙasar Sudan yake karatun. To insha Allah malam zai sa shi addu'a a cikin ƙarshe. Yanzu akwai mai tambaya, za ta iya yin tambaya.
Malami, mu ma addu'a muke buƙata. Akwai 'ya'yanmu guda uku da su ba sa wuce wannan wa'azi. Don Allah ya kai mu wa'azi na gaba ba za su samu zuwa ba, za su tafi ɗakin auren su. Shi ne muke buƙata a sa su a cikin addu'a. Allah ya ba su zaman lafiya.
Allah ya sa su shiga a sa'a. Allah ya kada ya abin ki. Allah ya sa a ce gwara da aka yi.
Akwai tambaya? To ina ga kamar yana nuna cewa duk abin ya shiga jiki, kasancewar dama kamar wa'azi ne. Labari ne kuma wanda yake tare da wa'azi, cewa ana gaya maka kaza kaza kaza. Saboda haka sai kai tunanin cewa ok, ashe maza suna iya zama kaza, to kuma a ɗayan ɓangaren ashe mata ma na iya zama kaza. Tunda akwai abin da ba mu sani a da ba, amma yanzu gashi an sani. Mace ta kashe miji. Da an san duk bala'in da ake namiji ke cin galaba. Yanzu an zo wani zamani da mace na cin galaba saboda me? An kalli fina-finai kala-kala, an koyar da ta'addanci kala-kala. Kawai mace sai ta sha wata ƙwaya, ta gaya mata hauka kawai, sai ta yi kan mijinta, ta durfafe shi yana bacci, ta buga mai wuƙa, ko a yi poisoning irin yadda ake a da, a zuba mai wata guba ya ci. Wannan musiba ce wallahi. An zo ana ta faɗin wannan, yayata wannan abu, sai wani malamin mu yake cewa a kalla a ga wa'annan matan me tushensu, sun je islamiyya. To kuma in ka kalli da yawa daga cikin wa'annan matan da suka yi wannan abu, wallahi tun daga tarihin auren zaka ji a bariki aka haɗu, cewa dama ya santa tantiriya ce, ta san shi tantiri ne. Saboda kowa yana jin girman kai ga ɗaya. Saboda haka aure ba zai zauna lafiya ba. Aure ana son ya zamanta ɗaya in ya sama, ɗaya ya ƙasa. Aure ana son ya zama akwai biyayya, akwai biyayya. Kai kuma ta ɓangaren ka miji akwai tausasawa, kana tausayin matarka, kamar yadda ɗaya daga cikin mata yana take cewa gashi kuma yana da tausasawa, yana kuma sanyaya mata. Ka zama miji wata ran kawai ka ce wa matar, "Me matsalan ki yau?" Ta ce, "Wallahi yau na gaji, ba na son girkin. Wannan shine matsalar yau, gaba ɗaya ma ba za a yi abincin ba. Yau gaba ɗaya a ina ake da wani restaurant ka je ka siyo abincin a zo a ci?" Mu nan ƙasar, kamar yadda wani malamin mu yake cewa, a ƙasashe na Larabawa akwai wuraren cin abinci na masu iyali. Za ka tada restaurant ne amma akwai ɗaki, za ku shiga ku zauna ku yi abin da kuke so, ku ci abincin. Amma nan yawanci tebur ne kana ci, wannan mata wannan tana ganin lomar mijin wancan, mijin wannan yana ganin lomar mata wannan, ya kaga ba daɗi. Sai ka siyo ka kawo gida, la'alla mijin kuma ya iya ne, shi ma chef ɗin kan shi ne. Sai kiga kawai ya ce, "To yau kicin ɗin nawa ne." Kiga ya ɗau blender, ya ɗau waye, ya haɗa, sai dai kawai ki ji ƙanshi na tashi. Ya zo ya ce, "To sanyin raina yau a zo a zauna a ci abinci." Dan Allah ba za ki ji daɗi ba? Ko kuma kiga wankin yara ya taru, kiga kawai ya murda injin wankin. Ko kuma almajiri ne ya ga wankin ya miki yawa, ya ɗauka miki almajiri da yake miki. Ya ga wanke-wanken ya miki yawa, ya ɗauka miki wadda take miki wanke-wanken. Ke kuma a naki sai ki gode, sai ki mai addu'a: "Ka mai gida, shi sa nake son ka, Allah ya ƙara maka arziki da wadata domin mu ci gaba da zama lafiya."
Aure ya zamanta wani abu ne irin kullum cikin nishaɗi, ba ƙosawa a ciki. Amma aure ya kasance akwai ƙosawa da kuma zargi, ba inda wannan aure zai tafi. Kamar yadda malam ya labarta mana cewa kullum muna jin mace-macen aure, ta leƙa wayar shi ta gano wani text, ai kai ne na bala'i, sai ta ga a banda ni kuma akwai wata ta bala'i. To daga nan sai ta daga yayi wanka zai fita, sai ta dinga zargin, to a da lafiya, a gaida ta bala'i. To daga nan sai ya fara jin haushi, daga nan sai kiga shedan yana turzawa, sai kiga an samu matsala. Wata ta tambaye ni ta ce, malam, wai menene matsalar aure baya wata 3, 4 ya mutu? Na ce daga ciki shine kamar yadda malam ya faɗa, an bar hanyar Allah, ba mu ɗau aure ibada ba. Aure ibada ne, ba kasuwanci ba ne. Ba kin je ne don ki riba ba, ba kin je ne domin ya zamanta ku dinga ƴan kura ba, ƴan bincike-bincike da ke da mijinki. Na ce daga ciki shine ya zamanta yaudara. Ka yaudare ta, kai mai kuɗi ne, ta shigo ta kai talakan fitik ne. Saboda haka ba za ta aminta da kai ba, tana son ta ji daɗi fiye da yadda take a gidansu, kuma ta zo ta ga cewa ka yaudare ta. Amma ka fito mata amanan shehunka cewa kin ga wallahi ban da shi, amma arziki na Allah ne, ta aure ka da haka sai ku zauna lafiya. Amma ka zo mata yau da wannan motar, gobe da wannan motar, sai ta zo ta ko keke baka da shi, za a zauna lafiya? Tun daga nan za ta raina ka. Ko kuma ya zamanta zargi ya shiga, in ka fita ta dinga bincika ina ka je, ko kuma kai in ta fita ka dinga zargin ina ta je, aure ba zai zauna lafiya ba. Aure ba zai zauna lafiya ba. Ga yanayin saban Allah kala kala. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya sa wannan tunatarwa da malam ya mana ta zama ta amfane mu. Kuma ba za mu so idan da zai yiwu malam a ce wata mai zuwa zai iya dawowa domin ya ƙarasa mana mu ji wannan ragowar matayen, da za mu so haka. A rufewa insha Allah za mu ji malam zai zo, yadda sai zama ba sai mun tafi neman wani malam ba, kawai mun san malam wata mai zuwa shine Dr. Najib zai zo ya ci ƙarasa mana, sai zamanta kowa kuma ta ƙoƙarin ta zo ta ji wanne ne ragowar bakwai. 11 a ɗebe bakwai, sauran nawa? Ina masu lissafi? Sauran guda nawa? Na 11 a ɗebe bakwai, sauran nawa? Sauran huɗu? To haka ne. To saboda haka muna son mu ji wanne ne ragowar hudun, kuma mu ji malam ya mana tambihi mai malamai suka ce game da wannan. Aka Allah sai a yi mana addu'a. Na farko wanda take da yaro a Sudan, ga kuma wayanda za su yi aure wanda ɗaliban wannan majalisi ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa tsarkaka da siffofinsa kyawawa. Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana al'amuran damuwar da al'ummar musulmi suke ciki, Allah ya yi musu. Duk wanda suka halarci wannan wuri suke da wata buƙata ta musamman, Allah ta'ala ya lamunce musu ya biya musu. Waɗanda suke wannan wuri suke fatan a yau waɗanda ba su zo ba addu'a dangane da rashin lafiya, Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsu, Allah ya ba su lafiya. Dukkan 'yan uwanmu da suke asibiti ko gida suke kwance ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ta'ala ya ba su ladan jinya, Allah ta'ala ya tashi kafaɗinsu. Waɗanda suke shirin yin aure har aka saka, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka mai tarin yawa a ciki. Allah ta'ala ya kaɗe fitina, Allah ta'ala ya sa a ce gwara da aka yi. Waɗanda suke shirin yin auren ba a kai ga sawa ba, Allah ta'ala ya shiga lamarin, Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ya haɗa kowa da mafi alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu, mu ajiye abin da zuciyarmu take so, mu zaɓi abin da Allah da manzansa suka fi so, saboda mu samu mu ga daidai. Tashe-tashen hankula da suke cikin ƙasashenmu na satar mutane da ƙwacen waya a kashe su da kidnapping da shiga cikin birane da garuruwa da ƙauyuka a sace matan jama'a a cinna wuri wuta da Boko Haram da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musibu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Ƙasanmu Allah ya daɗa ninninka albarka. Allah ya riƙo da hannayen shugabannin ƙasar nan su yi abin da ya dace. Waɗanda suke nufin al'umma da alkhairi, suke da wani ƙwalli na tausayi a cikin zukatansu, Allah ya cika musu burinsu, ya ba su damar su aiwatar da alkhairi ga al'umma. Waɗanda shaiɗan ya fitsare musu kai, suke nufin wannan al'umma da sharri, suke nufin su gana mata azaba, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su, ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya mana albarka, ya albarkaci iyalanmu, ya albarkaci ƴaƴayenmu, ya yi musu albarka.
Iyayenmu da malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu, Allah ta'ala ya sa aljanna makomarsu kuma ya sa aljanna makomanmu baki ɗaya. Idan tamu mutuwar ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. In Allah ya kai mu wata mai zuwa, in Allah da zan zo sai mu ƙarasa abin da ya saura.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.